Gaskiya TV.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ce Gaskiya Television a nan Accra, Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba yi da ku. Daga maluma ne muka shawo sun nuna mana cewa a waye gari addu'a takobi ne na mumin. In kana cikin halin rayuwa, babu shakka kana bukatan addu'a. In ka kwan babu ma, kana bukatan addu'a. Kan haka za mu shiga zauren Allah kamar da muka saba yi tare da ku. Na farko muna masu cewa Allah ya karbi dukkan ibadunmu, kuma shi Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Waɗanda kuma muke cikin halin rayuwa, Allah ya sa ƙarshenmu kuma ya fi farkonmu kyau. Mun yi tawassuli da Annabi Muhammad. Masu lafiya cikinmu, Allah ya kara musu lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah kuma ya ba su lafiya. Abinda lafiya zai ci ya yi sutura da shi, Allah ya yaye mana. Mazauna aure, Allah ya zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ya musu zabi mafi alheri. Kasanmu Ghana muna zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Duk duniya kuma inda ake zaman lafiya, Allah ya kara zaman lafiya. Inda kuma ake tashin hankali, Allah ya kawo mana saukin shi. A waye gari, ya Allah, mun roke ka daidai wannan lokaci, waɗanda ke sauraron mu, kowa na da niyyarsa na alheri, Allah ya tabbatar da alheri. Waɗanda kuma suke sauraron mu har wa yau, akwai bayin Allah da ke tare da mu, Allah albarkacinsu, Allah ka biya bukatunmu. Ya Allah, mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan waye mu sun fita kasan waje neman arziki, ilimi, takardar zama, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ka tabbatar da alheri cikin sana'ar mu. Waɗanda ba su da sana'a, Allah ya kai musu dalilin sana'a. Ya Allah, mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Waɗanda kuma ke da na kansu, Allah ka kara musu. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A waye gari musulmi ya ce ya zai da rayuwar shi, ka Allah ka jarabce mu da haka. Allah ka kiyaye mu, ka kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, tsautsayi, hasara, talauci, daukakiya, ganin kiyashin juna, yi da juna, da na sani, dukkan ciwo Allah ka kara kiyaye mu da shi. Allah ka jarabce mu da coronavirus duk duniya baki ɗaya, waɗanda suka kamu da shi Allah ka ba su saukin shi. Waɗanda ba su samu ma kamuwa da shi ba, Allah ka musu sari da shi. A waye gari waɗanda suka mutu da shi musulmai, Allah ka jin kansu, Allah ka ramashe su. Dukkan abin da muka tuna muka roki daidai wannan lokaci, Allah ka karba mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah ka fi mu sani, Allah ka tabbatar mana da alheri cikin rayuwarmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To jama'a, godiya muke da kuke kun taya mu cewa amin amin, da mu da ku duka, Allah ya saka muku da alheri. Bayan haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Yau na samu babban bako wanda yake bawa ne gare ni, bawa ne gare ni. Amma za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo cikin gida kun ga wannan bawa da yake yau na gayyato shi ya zo mu tattauna kan barnamijin da muka kawo muku ko za mu kawo muku yau. Kan haka mu je mu dawo.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa kuma cikin gida. Kamar yadda bai goyo muku ba, kowane lokaci muke kawo muku shiri mai kayatarwar gaske. Babu shakka komai da lokacin shi. Lokaci da muke cikin yanzu lokaci ne na ban takaici, lokaci ne da musulmi ya kamata mu tashi mu tsaya kanmu. Ba tsayuwan mu kadai ba, har da waɗanda ma ba musulmai ba ne, mafi yawancin jama'a suna tir da zance da yake ana kai nan kasan Ghana. Shi ne na farko, zancen nan da yake ya danganci madigo ko mu ce luwadi. Babu shakka aure namiji zuwa namiji, na mace kuma zuwa mace, Wannan abin addinin Musulunci bai yarda da shi ba. Ina ake samun shi haka, ya yake faruwa? Jama'a, misali ne, yau an bani ruwan ga in sha, Allah ya nuna mini inda zan bi da ruwa in sha, shine bakina. Shi na doki ruwan nan zan bi da shi hancina, shin ya yi? Allah ya yi jirgi ya tashi daga kasa ya hau sama, shin jirgi zai bi kasa ya tafiya, ya yi? Ka ce mini bai yi. Allah ya yi abinci a sa cikin baki a ci, shi ka doki abinci kana sa kunninka, ba hanyar ba abinci kenan ba. Haka mota, Allah ya yi hanyar shi a bi da mota, shi mota ya tashi cikin iska, ba zai tafi ba. Haka jirgi, Allah ya yi hanyar jirgi, a waye gari in jirgi ya je bi kan hanyar mota, ba zai yi ba. Saboda haka azzakari Allah ya nuna mana inda ya kamata mu sa. In mun je mu sa cikin suliyanmu, shin ya yi? Jama'a, ba zai yi haka ba. To abu ne da yake ya zama ruwan dare gama gari. Bai zai yiwu a waye gari a yi zantuttuka irin haka. Akwai shugabanni na kasa baki daya. Muna da malumma, al'ulama warasatul anbiya. Sa'an nan muna da sarakunanmu na gargajiya. Sa'an nan akwai 'yan fadi a ji. Sa'an nan akwai iyayenmu mata. Hakki ne, wai hubbul watan minal iman.
Haka.
Son kasanka yana cikin imaninka. Balle ma wan ba son kasa ba ne. Dinin Islam kake nuna da soyayya in ka yi tashi ka yi wanga yaki. Tare da ni na gayyato shi bawa nan, Dr. Muhammad Marzuk, wato Abubakar Azando, wato personal assistant ne na National Chief Imam of Ghana, Dr. Sheikh Osman Nuhu Sharubutu. Dan wa, ina maka sallama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau ka kyau kamar da ka Tamale.
Tamale na fito. Abin da ya sa na yi kyau.
To, na gayyato ka ne kan kana mataimaki na limamin limamai na kasan Ghana.
Na'am.
Ga abin da ke haddaban yaranmu maza da kuma mata. Namiji yana shiga ma dan'uwan shi namiji, suna abin da yake aikin banza, shine lalata da juna. Maimakon namiji ya auri mace, mace ta auri namiji, yanzu abin ya juya, namiji na auren mace, namiji, mace kuma na auren mace. Kuma ba auren ba ma, suna bin juna as a boyfriend and girlfriend, amma maza da maza ne da kuma mata da mata. Sa'an nan akwai waɗansu matan aure, mazajensu na shiga musu ta adduburinsu, wato suliyan kashinsu. Jama'a, gafarce mu, abin da ya kamata mu bayyanar da shi, haka muke so mu bayyanar da shi. Mata ne take aure, farilla Allah, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana daki ita da mijinta. Shi miji ya ce, "A'a, ba ina so in yi sunna da ke ta inda Allah ya nuna yi ba, ina so in yi sunna da ke ta bayanki," wato a duburinta inda take bayan gida. Waɗanga duka da ake yi, ana farawa daga wani wuri ne. Innama yaranmu da ke boarding school, akan fara shi wani sa'ilin wajen. Sa'an nan abuyoyin banza ko abokanan banza, akan fara shi daga wurin. Ba a yawa, amma ya kai inda yau an bude office daga nan Greater Accra, precisely unguwan ina, unguwan Kwabenya, wanda yake wannan ofisin an yi tir da shi. Kana tare da National Chief Imam, mai musulmai a karkashin jagorancin National Chief Imam, wani mataki kuka doki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ونسألك اللهم أن تصلي وتسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد الفاتح الخاتم، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Na farko muna yi ma Allah godiya, muna gaida manyan mutane masu girma waɗanda suke kallon mu, kuma Gaskiya TV muna yi muku godiya da irin wannan dama da kuka ba mu. Kaman kan da ka faɗi, annoba ne.
Mu mun doke shi kaman shi ma wani COVID ne, amma mu a cikin fahimtar mu mun doke shi kaman moral COVID. Shi dai mu ce kaman maybe shi ne COVID-20. To wannan moral COVID, kana ga kaman shi ma yana da alwan, yana da abin ga daban-daban, daban-daban, daban, mataki daban-daban daban. Muka zo muka ga kaman abin da aka doko mana babban bala'i ne. Mai girma babanmu, limaminmu, shehunmu ya umurce mu mu faɗi ma mutan Ghana da duk duniya kamar mu musulman Ghana ba mu yadda da shi ba. Al'adanmu bai yadda da shi ba. Addininmu bai yadda da shi ba. Annabinmu bai yadda da shi ba, sallallahu alaihi wasallam. Allahnmu bai yadda da shi ba. She muka ci sa'a, muka ci nasara, muka ga kaman dokan garinmu ma da kanshi, dokan kasa da kanshi ma bai yadda da shi ba. She ba wani abu ba ne da za mu yi yaki, ba mu yaki da takobi ba, za mu yake shi da hankali, kamar kan da Annabi ya yake mutan Makka da hankali. A zamanin lokacin da yakin takobi ya wuce, Annabi ya yake su da hankali, har ma aka zo aka sign treaty na Hudaybiya. Wannan treaty Hudaybiyan, in ka shiga cikin ilimin ta international relations and diplomacy, ana amfani da shi waɗanda ba su zama musulmai ba. Annabi ya sign wannan treaty da waɗanda ba su zama musulmai ba da hankali. Yau in ka te Makka, ai ba wanda zai faɗi ma kamar musulmai sun ci nasara. Shi sa abin da za mu yi, shin ba za mu saya wannan barna a kawo mana cikin mujtama'an mu, society mu ba ne, ba za mu yarda da shi ba. Kuma da hankali za mu yake su. Kuma mun yi magana cewa kowane iyaye ya kamata su tashi su kula da yara, su bari yaran nan su gane irin barnan da ke cikin. Gwamnati kuma mu ma mun yi takarda muka faɗi ma gwamnati ya kamata ya duba ko da zai kawo mana ma mu yi mu tattauna. Amma tattaunan mu ba kaman za mu zo mu negotiate ba, ba negotiation ba ne, ji Bature. Namu, our position on the issue is non-negotiable. Ba za mu negotiate ba. Muka meeting su, namu ne mu condemn, mu reform. Za mu zarge su, mu gyara su. Domin Alkur'ani ma da kanshi ba lalle sai ka condemn ba. In ka condemn, ba ka cika aikin ba. In ka condemn, kana da obligation, kana da mas'uliya ka reform wanda bai yi daidan nan, sai ka bari ka gyara shi. Don mu muna ga kaman illa ne, ciwo ne. Abinda kuma muka faɗi ba cikin Alkur'ani kawai yake ba, ko cikin science dinsu yana cikin. In ka duba a tarihin wannan barna, before 1976, kowane duk duniya da medical doctors da menene duka an ajiye kamar wannan ciwo ne, ciwon kai ne, ba alheri ba ne. Sai 1976, American Psychiatrist Association, APA, Psychiatrist Association, wato doktocin waɗanda suke kula da tabin kai, sai suka zo suka ga kaman wai a yi bincike. Lokacin yan luwati da yan madugin ga sun samu dama, ga su da kuɗi, ga su da influence, ga su da abin ga ƙarfi, sai suka yi shige-shige su, aka zo aka influence wannan American Psychiatric Association. Aka zauna aka ce to yanzu a ce kaman ba abin ga ba ne, ba ciwo ba ne, wai yanzu ya zama sexual orientation, wato abin da mutum ne ke son ya yi game da jin daɗi, yana da hanya ya doki wannan. Da aka zo ma za a yi wannan tarihi ne, kuma in ka Google ma ka gan shi. Da za a yi, an yi vote, ba use scientific method ba, ai science da research ake yin, ba sai ake yin a zo a gane. To wannan ma shi in ce ma kamar sun bar science suka yi election.
Don sun sa abin da
za su abin da suka yi. Aka yi first vote nan, shi doktoci, don Akwai doktocin da suke cikin yan Kristo da mene suka ce sam ba su yadda. Amma second vote nan sai aka zo aka ce kamar yanzu from 1976 nan it's no longer a disease but a sexual orientation aka yi. Shi samu tunda aka mai da shi kaman abin ga ciwo ne, mu wurin muka saya, don Alkur'ani mu ma ya san ya ba mu dama mu kira shi ciwo. Shi sa mu muna ga kaman mutanen nan ya kamata in muka condemn abin da suke yin shi, mu nemi dama mu magance abin da suke yin. Shi sa namu kenan. Muka ce a kawo national conference dialogue, ba za mu negotiate ba, za mu yi musu bayani su gane kamar abin da suke cikin nan ba za mu yadda har duniya ya tashi. Kuma mun yi musu bayani su gane kamar abin da suke cikin nan ciwo ne. Ko jan cewa na san kai babban malami ne, ko za mu maganta a wannan magana ba, ko abin ga rukiya ma za a yi, ko a sha rubutu ma, wallahi muna kabra. Shi sa mai shugaban kasa ya bari muka zana paper da muka zana. Allah ya so mu, with all humility, alhamdulillah, ko yan Christian Council ma sun ga suka ce wai paper mun nan sosai, don mun taka mun kawo batun kan da doktoci ke suka yi maganan shi, kan da waɗanda ba su yadda da addini ba suka yi maganan shi, ya aka fara, ya za mu yi mu magance shi, ya za mu zauna da government ya mu make sure kamar government ma da kanshi ya duba. Mun kawo wannan duka cikin wannan paper nan. In ka tuna ma, daga wannan muka yi kamar yanzu mun bude desk for homosexual abin ga engagement desk. Wannan desk na specifically za mu muka ce ya ce contextually ba takobi ba, za mu yi aiki mu make sure kaman ko da yana cikin zangonnin mu ma da ikon Allah mun magance shi. Mun bude wannan desk, kuma kowane lokaci ai kana gan mu mun te kowane TV station, ba wani TV station sai da gaskiya Allah ya so kuma kuka ba mu wannan dama muka zo. Shi sa muna cikin kuma muka duba da na ce kamar moral COVID ne, ai COVID yanzu yana da variant, yana sake abin gan shi, to shi ma yana sake nashi. Ai da mun san lesbian da gay kawai ne, abin da ya sa Hausawa suka ce wai luwadi da madugi. Amma yau muka an waye gari aka gani wai LGBTQ. To gobe mai yiwuwa before mu gama barnamijin ga mun samu Z ma, mun samu XZ, mun samu wannan Z, ko mu wuce ma Z mu te wani wuri. Ce sa ya kamata mu gane kan da ake yin shi, kan da ake propagating shi, da kan da mu ma za mu tackling su. Abinda matakin da muka doke kenan.
Kun doke mataki mai kyau, amma mu duba.
Na'am.
Wai mafadin magana wawa ne.
Na'am.
Kai mai ji bai kamata ka zama wawa ba.
Na'am.
Dalilin faɗin haka kuwa, akwai aikin banza daban-daban daban-daban. Na farko, mu doke shi sata.
Na'am.
Na biyu, wato fashi ma da makami sata ne.
Na'am.
Sa'an nan gulma ma mugun aiki. Sa'an nan ma yi da mutum mugun aiki.
Haka ne.
Abubuwan banzan ga duka ba mu gan waɗanda suka kafa kungiya nasu ba.
Na'am.
Shi wanga abin banza aka samu Turawa sun kama har sun yadda an bude ofis daga nan Ghana. To in kuwa ya kasance haka, ana yi ne ta fuskan gwamnati da shugabanni. Wai in dutse ya fito sama yana zuwa kan kasa, kowa na tare nashi.
Na'am.
Diyanmu suna zuwa school, daga school da yawanci ake fara abin ga.
Na'am.
Ba ka gani ya kamata mu ba iyayenmu shawara, diya da muka haife su amana ne, mu mai da hankali game da kulawa da su?
Haka ne.
Da ya taimaka mana cikin abin.
Sosai sosai. Abinda ka faɗin ga, kamar kan da na yi magana, yana cikin paper da muka zana, maganan da muka yi, iyaye, iyaye, iyaye. In ka ga the first teacher iyaye ne, especially mma.
Makarantar farko.
Makarantar, to, ai abin gani. Shi sa mun yi wannan magana gaskiya ne, amma bari in kawo ka wurin wani abu. Abin da ya yi sa aka ga kaman mai yiwa government ya san da zama ko da aiki abin da aka yi ma. Kaga homosexuals ba yau aka fara influence ba.
Da sun ce wai genetics ne. Ana yi kowane lokaci su suna da argument o, wai genetics ne, wai yana cikin jinin abin ga. An sa ma wani wai Dr. Hamer 1993 ya yi wani research. Da research da ya yi, ya ce wai X chromosome, in ka duba shi na ai X chromosome ne yana cikin mata. To wai akwai homosexual content cikin wannan X chromosome nan. Yayi karya karya dai ne. Amma sai waɗanda suka masu ilimin bahasi suka zo suka gane kama abin da yin nan ma, one, ai za ka yi bahasi, muna da processing da za ka bi. To bai bi wannan process ba. Aka gan kaman ba wa'inda za a interview kaman control group aka za a doke a yi wannan bahasi bai da shi. Amma daga baya aka ga shi da kanshi ma ya zo ya ce wai shi gay ne, abin da ya sa aka yi abin. Shi sa da ya yi wannan research ya yi karya, aka zo aka yi other research, aka gane kamar nashin nan ba gaskiya ba ne. Shi sa one, sun doki kamar genetics ne. Shi wa'inda Allah ya ba su imani da ilimi, ai ilimi ba da imani ba, kamar armed robbery ne, kamar bindiga. In policeman ya samu, policeman da bai cin bribe, in ya samu bindiga yana defend ne. In armed robber ya samu bindiga yana kashe ne. To ilimi ba da imani ba, kamar na gun na cikin hannun abin ga armed robbery ne. To wa'inda Allah ya ba su ilimi da imani sai su kuma suka tashi suka yi bahasi, suka ga kamar karya ne, sai aka defeating su wurin wannan. Sai suka zo kuma suka ce wai aka zo aka influence scientific community, waɗannan American Psychiatric Association nan wurin kuma ya fail. To yanzu duniyan ga, ka san ni da kai, duk duniya Turawa sun tashi suna tallan human rights, wai nasu human rights ne.
To inda matsalan kenan.
To inda matsalan kenan. To yanzu homosexual sun bar batun menene, yanzu suna use human rights. To kuma kaga kowane kasan da ake practice demokratiya dole an yi human rights. To amma human rights ma da kanshi, ba mu da human rights da zama abin ga absolute human right ba, no, ba. Kowane kasa na da human right, kuma kowane kasan human right ana jawo shi a karkashin al'adan kasan. Ba a dokan wani abu ya zama human right in dai al'adan kasa bai yadda da shi ba. Kuma ba a dokan wani abu ya zama human right in dokan kasa bai yadda da shi ba. Kamar armed robbery, ai mutum human right ne, ka da sa ko, amma dokan bai yarda da shi ba. Shi yasa ya kamata su jira in ya zama legal, sai ya zama right, sannan ya zama human. Amma yanzu hakan ga in ka duba shi, it is neither human nor right. In ji wani, in dai za ka yi bincike ma sosai sosai ma, in sarwa ce human right, sai ka ce animal wrong.
Animal wrong.
Ana don ba abin da dokan kasa ma ya da shi ba. To yaya za ka doke an illegality ka mai da shi hakkinka, wai hakkinka? Ai wannan yau in aka ba su wannan dama, to government kuma wurin da ya yi kaman ya yi sanyi wurin kenan, don yana duban kaman akwai human right, wani human right angle ya yi sanyi. Amma da government ya yi sanyin nan, sai mu ma muka doki inda mun fito da ayoyin Alkur'ani, Allah bai yi da abin ga, wallahi da ba tanka mu. Ko da yake ya kamata government ma da waɗanda suke cikin government su gane kaman garin ga, gari ne na demokratiya, amma gari ne wurin da za a samu yan religion, ga yan Kristo da abin ga religious state ne. Muna da religious pluralism, kuma constitution ya ba mu daman mu. Kuma duba, mu sovereign nation ne. Abin da ake kiran sovereign nation, wato garin da yake da dama ya yi abin da ya ga dama, yana da wannan hanya. Sovereign state ne. In za ka doke abin da ake kiran the attributes of sovereignty, abin da ake gane mu, ake use a gane mu kamar mu sovereign state ne, mu doki national anthem ko national pledge. In ka doki national anthem, first word, "God, God bless our homeland, Ghana." In ka doki national pledge, last word nan kuma ya zama "God, and so help me God." Shi sa komai yaya mun yadda da Allah. Kristo sun yadda da Allah, Musulmai sun yadda da Allah, ko yan bautan turu su ma da kansu sun san kamar turun sun nan, mastan turun nan da kanshi Allah ne, sun yadda da Allah. Shi Ta sa me ake son a nufi? Amma da gwamnati ya yi rauni kadan, aka samu dama aka zo aka bude wannan ofisin nan. Da muka tashi muka ce religion mu bai yadda da shi ba, al'adar mu bai yadda da shi ba, dokan kasa ma da bai yadda da shi ba. Me gwamnati ya ce? Ai president ma ya zo ya ce kamar a majority, kuma shi da kanshi ma lawyer ne, ya san kamar dokan bai yadda da shi ba. To abin da ya sa shi ma ya tashi ya yi kokari aka kulle wannan office kenan.
Jama'a masu sauraron mu, daidai wannan lokaci muna yi ma Allah godiya da ke shugabanni na musulmai ba su zauna kan wanga magana ba. Domin ka duba dattijo limamin limamai yana tare da mashawartar kinki, ba su yi zama haka ba. Haka nan ma 'yan wayenmu, makwabtanmu Christians, su ma sun tashi sun tsaya kan kafansu. Saboda ana ce mana wai alfitinati na'iman la'ana Allah man aikaza.
Sah.
Ita fitina tana kwance ne tana kwana, Allah ya sine ma wanda ya ce ma tashi tashi. Abin ga an saba yi, ana yi, amma zamanin ga da abin ya taso, shugabanninmu na musulmai, almuhimmi Ghana nan, ba su yi kwana ba. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, za mu sake dawowa kan wanga barnamij da muke kai, batun madigo da kuma luwadi, abin da ke haddaban mu yau da kullum. Za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida kamar da muka yi alkawari da ku. Tare da mu Dr. Muhammad Marzuk Abubakar Azindo, wato shine personal assistant na National Chief Imam of Ghana, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Muna duban abin da ke haddaban mu yau, ko da yake unguwan musulmi ba wani namba ba ne, kasan Ghana ma duka ba wani namba ba ne, amma da kadan-kadan abu ke zama abu mai yawa.
Haka ne.
Kan haka ba za mu iya yi mu kadai ba, za mu fita waje mu duba ra'ayoyin mutane game da wanga abin asha da musulunci bai yarda da shi ba, haka ma dokan kasa bai yarda da shi ba, haka ma waɗanda ma ba musulmai ba su ma sun yi tir da shi. Kan haka mu ji abin da jama'a za su faɗi mana.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Wani ra'ayi kike da shi game da 'yan liwati, gays kenan, da suke son a ba su 'yancin kansu cikin kasar Ghana?
Gaskiya dai ba hanya ba su right, domin Allah da kanshi ya hana wannan abu. Ba hanya, kuma addininmu ya hana. In ya zo cikin society, gaskiya ya kawo damuwa. Ina gudana sosai, kuma muna ganin su abin da suke yi. Amma wa za ka gaya ma? Don akwai ababen da ke faruwa da yawan da manya na nan suna duban, suna gani, amma su doka mataki kan shi. Yasa wanga ma wa da ka gaya ma? She dai 'yan unguwa da kansu su duba, suka tashi da matakinsu. In suna against, ya fi a support su, su against ne. Kar su yi kamar ya zama su kadai, a je a report su, a kama su kan abin da suka yi.
Bai daidai ba. In dai suka yi haka nan, ya tanye mu.
A gaskiyan Allah dai, ni dai a ra'ayina ban yadda a ba su wannan chance ba.
Me yasa?
Ba abin kirki ba ne. Ba abin da ya kamata ana yi ya continue har generation yara kuma su zo su abin ga, ya kamata a kill wannan abu. Ni ma ra'ayina guntu da nike da shi kenan. A stop wannan ra'ayinsu.
Kan kamar right su ba ne, 'yancin su ne, shi yasa ya kamata su yi ba.
Duk da wannan, ba su da right. Ba su da right because wannan abin yana kai ka wurin illa. Bai yi ba. Shi yasa aka ce namiji ka aure mace. Mace kuma ke ma ki aure namiji. Ba ce namiji ya aure namiji ba, ko mace kuma ta aure mace.
Wallahi, ni don ni dai ne kawai. Ni don ni kawai, mu duba government. Kuma ko government ta ba su hanya kan mu yadda. Ko ya ba su hanya kan mu yadda. Kuma yanzu haka mu wanganga muna neman government da shi zai ya ce kamar bai ba su hanya ba. Kuma mun san kamar bai ba su hanya ba, sun force kamar da su yi wanga abubuwa. Kuma suka force mu ma sake mu kuma mu ba police kuma su san da zama. Muka ga yanzu ma mu ra'ayin mu ma mu duka ma kawai muka ga mazaje ma namiji ku biyu ku kama wuya juna haka, Allah mun buga ku. Mu ra'ayin mu kenan. Mu Eh, mazaje ko ku ba wannan mutane ne ku kama wuyan juna.
ra'ayinku da kuka duka.
Wallahi mun suspect ku.
Amma wannan kuma constitution bai ce wannan
ba. Amma mu yanda abu ya zo nan. Kuma yanda abu ya zo nan kuma, kasa kuma suna so su kawo mana kuma yanzu haka.
Me kake gani kamar in an ba su hanya za su yi wanga abu zai kawo a cikin kasa?
Ya kawo damuwa cikin kasa. Wallahi ya kawo damuwa.
Wani irin damuwa?
Damuwa da yawa.
Kaman?
Damuwa kuma zuwa ga Allah kuma. Ya kawo mu kuma cikin gari damuwa. Because ka san Allah, in dai wani abu ne, muka yi shiru muka bar, in dai zunubi ko wani abu da ya zo, azaba da ya zo, ya shafe mu duka cikin gari. Abin da ya sa ya fi mu yi sauri mu stop su kenan. A stop su dole dole, in ba stop da baki ba, stop da hannu.
Amma yanzu aka ga waɗansu na cikin anguwanni suna yi. Abokannai an san su, an san wanganga gay ne, wanganga lesbian ne, amma an rabu da su shiru. Me kake gani?
Kuma gaskiya ne. Ma wannan mutane kuma da kansu ma, in ka duba kuma mutanen da suke rabu da suna ba wannan mutane wani abu, ba banza ba ne. In ka ga mutum na wanga abu, wani ya gani ko ka san wanga na ya san da zama, amma shi rabu da shi, ka san kuma yana ba mai shi wani abu kenan, ba banza ba ne. Domin irin wanga abu, bai fi a ce wanga abu kai ka gani ka yi shiru ba. Ko gani ba ka hana mai shi da bakinka, shi ka fadda manya. A biyo mai shi ko a kira mai shi a mai magana. Amma dai ka ga ka yi shiru, wallahi ba banza ba ne. Akwai abin da kai ma kake samu ciki sa ka yi shiru.
Ni dai batun gay nan dai gaskiya da an hana da ya fi. Don yaran mu tun da ma ba mu iya su. Yaran mu tun da ba mu iya su, an kuma kawo wanga dai an kuma bata gari kenan. Don ba mu, gaskiya da bai fiye zo garin ga. Tun da arna da musulmai da manya na nan ya fi a yi magana. In demonstration Ghanaian da su yi, su yi. Don Nana da zai yi campaign bai gaya muna ya kawo gay ba. Cikin campaign shi bai gaya muna ya kawo gay ba. Don an kawo ga za a bata muna yaran mu. Tun da mu yaran mu na sakawa, muna roƙon Allah su bari. Wannan ba mu solve wannan mun kare ba, an kuma kawo muna gay, lesbian. Me za mu yi da shi? Ba abin da za mu son shi Ghana. E saura garurukan da yake, don muna roƙon Allah garurukan nan ma su bari. Kada ya shafe wani. Ra'ayi kowa da abin da yake son duniya. Don wannan na son sakwara, wannan na son tuwo. Amma me, mu je cikin Kur'ani, mu je cikin Bible, in dai yana ciki a bar shi. Amma in dai ba shi cikin Kur'ani, ba shi cikin Bible, dai a hana. Don gaskiya da Bible da Kur'ani mu duka muke aiki Ghana. In dai yana cikin Bible, yana cikin Kur'ani, ba damuwa, maganan Allah, Allah na so. Amma in dai ba shi cikin Kur'ani, ba shi cikin Bible dai, a kiyaye, don bai da kyau.
Luwadi dai ba abin kirki ba ne. Tun da an yi zancen shi ma cikin Kur'ani ko cikin Bible ma suna da shi. Ba abin kirki ba ne. Wanga abu da ya zo muna cikin gari, wallahi ba alheri ba zai zo muna ba, yasa Allah Ubangiji dai ya iya muna. Ta manya su tashi su yi magana, su fito, limaman, malumanmu, sarakanmu, youth, mu duka mu fito mu zo mu yaki wanga abu don ba alheri ba ne, bai zama muna alheri. Ga cutan ga da ya zo, ga irin abin da muke fuskanta. Sannan wanga abu zai shigo muna cikin gari dai bai zama muna alheri. Yasa ina tsammani wanga abu da ya kamata mu duka mu tashi da sarakai da arnan da musulman, mu duka mu tashi mu maganci wanga abu, in ba haka ba zai zama muna alheri ba, mu samu mafitan shi.
Abin gana ne ba, kada a ba su sam. Kada a yarda a ba su incin su, no, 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 no. Ko constitution ma bai ce haka nan ba. Ka fahimta, da aka read constitution bai so a ba a Ghana su a cikin one of the abin ga, so da su yi a ba su da abin ga. Kuma wannan abin nan ina kawo bala'i cikin gari. Ka gane ko? Yes.
Yana cikin abin ga, ai wani abin ga da aka yi, an ya juya abin ga su ya juya ne, an juya musu abin ga ne. Kasa ne. So shi, to me, wallahi bai da kyau. Ya kamata chiefs, yan sarakai, ka ba gane ba, manyan manyan sarakai da kuma su tashi su saya, su go against this thing, su gaya ma chief of tabiya sunan shi, ya sunan mutanen ga chief of chief council, council of chiefs, su ko su tashi su saya su no, wannan abun nan ba ya da a yi shi a cikin Ghana. Don Catholic abin ga ya yi magana, har Shehu Sharubutu ya yi magana, ya ce wannan abun nan wallahi ya kawo bala'i. So shi to me ne a gaya ma chief president da kanshi a bari ya san abin ga kada kwanci, kada bari abin ya yi shi a yi cikin Ghana, don in ya yi cikin Ghana dai ya kawo damuwa.
Wallahi ni dai kan wannan dai ina da ra'ayi a hana su, domin addinin Musulunci da kanshi ya haramta abin. Sannan mu kuma nan da muke cikin garinmu Ghana nan, Ghana garin Musulmai da Christians ne. Kuma mu duka nan dai addininmu ya hana wannan abu. Kuma yanzu da muke rayuwa cikin garinmu ma da kanshi, in ka duba, ba mu harkan gay da lesbian ma da kanshi, ba ba mu hanya ba. Ya garin ke tafiya? Balle an koma an zo an ba mu hanya. Kaga ba abin ga mai kyau ba ne. Sa ni dai ban ra'ayi da a ba su hanya su yi wannan abin ga. Manyan unguwa da malumma da youth, mafi yawa dai youth, domin yanzu komi ka ga ina tafiya duniya, in youth suka tashi suka saya kai, ina aiki da taimakon manya. Yasa na so mu tashi mu saya yanda ya kamata, mu demonstrate yanda ya kamata sosai. Kaman ba mu son abin, mu bar kowa ya ga kaman ba mu son abin.
Gaskiya ni dai ban da ra'ayi kirki about batun gays nan. Ni dai ba accept kaman, like, a ba su hanya su yi ba. Don ba abin kirki ba ne. Ba abin kirki ba ne da ya kamata manyan gari su iya su yi shiru a yadda namiji da namiji su aure juna ko mace da mace su aure juna. Mu dai wo, mu a Musulmai dai cikin addinin Musulunci ba wannan. Don yau Allah ya halice mu ne, ya san kaman bai ya doki namiji ya ba dan uwanshi namiji. Sai Allah ya yi mu namiji, ya yi mu na mace. Ya ce namiji ya aure na mace. A ta cikin addinin Musulunci ma Allah ya haramta namiji ma ka yi amfani da matanka ta baya. Haramun ne kuma dauda ne. Hali yau ya zo ya zamani kamar namiji ya bi dan uwanshi namiji ko na mace. Mu ni dai ba accept kan wannan abu. Mu ba mu son dauda cikin Ghana. Ghana garin bayin Allah ne, Ghana garin masu goyo ne, Ghana garin tsoron Allah ne. Just da mun san kaman Ghana garin Asantawa ne, amma akwai Christians da suke zuwa church, da suke roƙon su na Allah. Akwai mu ma Muslims da mu ma muke bautan mu na Allah. Tuni bai yi ba. Ya kamata wannan abu a stop shi tun da wuri. Don yau muna a yi tunani yaranmu. A yi tunani yaranmu. Yau manyan nan da suka kawo wannan aiki, yaransu na kasan waje o. Yaransu na Turai, suna zuwa manyan schools, suna harakoki da yawa. Mu yaranmu kenan. Yau in doki kaman yara na biyar ga, ina wahala gari ya waye in duba future su wata rana. Sai yau cikin su wani, Allah ya kiyaye, ya zo ya tashi namiji ya je na bin dan uwanshi namiji. Ai na yi asara kenan.
Gaskiya TV, samar da inganci.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida kuma har wa yau. Kun saurari mafi yawancin jama'a ba ko ɗaya da ya ra'ayi da abin da ke faruwa ba. Saboda Musulunci, Musulunci, Musulunci addini ne na Allah, addini ne na zaman lafiya.
Haka.
Addini kuma ne na kira zuwa ga hanyar kirki. Saboda haka 'yan uwayenmu da maza da mata, matasa, ma'aurata, saboda Allah da Annabi, abinda duk kaga Allah ya ce bai da kyau, ka guje shi, bai kara shi Allah, bai rage Allah.
Haka ne.
Innama kai da Allah ya ce ka bari, ka ki bari, kai ke da asara.
Haka ne.
Saboda haka aikin ganin madigo da liwadi, Dr. Marzouk.
Na'am.
Mu duba har wa yau, cikin zangonninmu ana iya identify wane tana yi, Wance tana yi, har da matan aure ana shaidansu suna yin wanga abu. Ya subhanallah, yau inda zango ya kai, ya kai ga haka, wani shawara za ka ba 'yan uwayenmu da suke cikin wanga abu? Kamar yadda ka ce, akwai doka na kasa, kar ka doki dokan ka sa hannunka, a waye gari kai ka je ka attacking su da duka. Ko barawo da kake gani, doka bai ba da dama in ka kama barawo ka kai mishi duka ba.
Haka ne.
Akwai inda ake kai barawo wajen mahukunta a kai su. A waye gari, ko da kana da wanda ke da luwadi gidanka, ba a baka, ba hana ka dadi, a bar maka daci, kamar kan da Dr. Marzuki ce. Yanzu haka, 'yan uwayenmu Christians sun ba da number cewa in an waye gari, in wani na tare da wanga cuta, in danginka ne kana son kan da za a magance shi, akwai hospital da suka bude. Za mu doki wanga dama mu ba da wannan number wajen jinya ire-ire wanga mutane, kamin mu ma mu samu na kanmu.
Haka.
Shine number ne 024 024 84 28 979, 024 84 28 979. Ka ce kana neman Emmanuel. Emmanuel. Ofisinsu, wato shi Emmanuel shi zai doki.
Na'am.
Game da wanda ke tare da wanga cuta, ko danka ne ko ‘yarka mace ne, abin da ake bukata in ka kira ka nuna ga halin da danka ke ciki, suna da hospital inda za ka bari, da bari ka kawo mai shi a yi mishi jinya. To falillahi alhamdu, domin kuwa in an ce an hana su ba samu wajen jinya ba, kamar da ka ce, abin zai zama ruwan dare ne.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka, Dr. Marzuq, mu koma wajen iyaye.
Na'am, haka ne. To mu da muka yi ma iyaye magana, mu ce kaman su kula da yara. Mun yi magana kuma ba yaran kawai ma ba, su kula da manyan ma da kansu, kuma su yi ma kansu adalci. In ka san kaman wani na yin, yaro ne ko babba ne, one, na farko, a yi mai nasiha. Na biyu, in ba ka iya ka yi mai nasiha, ka samu manyan unguwan, malumma, sarakuna, da irinku waɗanda kuke yin, kuke magana ake jin.
Mu duka haka.
Ai ni bawanka ne.
Sosai kuwa.
Amma ainihin ni bawa ne ma, bawan ainihin na Allah, ba bawan Bamoshi ba.
Ba da.
To, shi yasa kamar irin ku da manyan manoma, a fadi musu su je su yi mai magana. In ya kiya, a report, don criminal offense ne.
It's a criminal offense.
It's a criminal offense. A report, a ba masu 'yan sanda.
Domin na ji IGP ma.
Haka ne.
Ya sa kafan shi
kasa. To, mun kawo wani phrase da na yi wani da na ce moral tyranny. Don ba mu son mu ma a ce kamar muna moral tyranny ko moral dictatorship. Kamar mu ma mun doki morality, muna son mu azabtar da mutane da irin wannan moral. Ba, no, ba haka muke son ba. Never. Far from that. Never. Mun wuce wurin. A yi a ce wai a je a yi mai wala ke menene, astaghfirullah alazim. Ta'adda. Billahi alazim, with all humility, alhamdulillah, mun wuce, kai, mun wuce wurin, ba wurin muke ba. Shi yasa in aka yi wannan, gaskiya mu ma mun, da muka bude wannan deskin nan, mu ma mun so mu ba da number. Amma muka duba COVID nan. Don lokacin nan COVID na abin ga. COVID, in ka ce mai shi ya zo, in ya zo, ya za ka handle mai shi? To saboda COVID muka ce kaman mu dai namu, in ka ga irin wannan case, ka call na, ka call Marzuq, na ba da number na. Ka call na, na shawarce mai martaba shehunmu National Chief Imam. Na shawarce advisory board. Cikin advisory board nan ba mu rasa doctor ba, ba mu rasa engineer ba, ba mu rasa lawyer ba, ba mu rasa lecturer ba, ba mu rasa irin ku ba, journalist ba, ba mu rasa ko businessman ma, ba mu rasa ba. Mun san kan da za mu handle shi at the advisory board level. Mu ga Yaya za mu tackle shi? Mu za mu je wurin shi ko mu za mu invite shi, mu san kan da ya za. Amma muna da niyya, tun da mun kawo barnamij za mu yi mai yaki wannan barna. In dai after COVID ga, da ikon Allah za mu mun bude office, mu je mu ga wasu doktoci, ba nan ba Ankara kawai ma ba, domin in ka te Kumasi akwai zangonnai, Tamale akwai zangonnai, Bolga akwai zangonnai. Za mu divide country nan into three. Muna da northern, southern zone and Middle Belt. Mun samu dama mu yi irin wannan duka. To amma kan da COVID kuma ke abin ga, ba mu son mu ce za mu maganta wani bala'i, mu je mu jawo wani bala'i kuma. To abin da ya sa mu abin gani.
Duba kamuwan abin ga ko sababin wanga abu.
Na'am.
Akwai wani abu kuma da yake through wannan abin yakan shigo cikin wanga hanya. Shine yara matanmu da ake auren su.
Na'am.
A bar su gida, namiji ya tai Turai, tana da sha'awa.
Na'am.
Ire-irensu akan samu waɗansu sukan shiga tsakanin mace da na mace. Sa'annan sukan samu azzakarin namiji wanda yake roba ne, kamar azzakarin namiji, amma ana sa mai battery, suna amfani da shi hanya daya daya.
Haka.
Waɗansu matan mazansu ke sayo musu daga Turai, su ba su, su ce kaman ita amfani da shi lokacin da sha'awa ya taso miki. An samu wanda ya doki wannan abu ya ba matan shi, kamin ya zo matan ta yi ciki, ta ce mishi da shi abin da ya bata nan shi ya mata ciki.
Masha Allah.
To ire-iren wanga duka ya kamata Dr. Marzuq ka yi mana wani karin haske kan shi.
Gaskiya ya kamata marriage ma da kanshi.
Aure.
Aure ma da kanshi ya kamata mu sa hankalinmu kan wurin. Wallahi mu sa hankalinmu sosai, sosai, sosai. Don aure ma da kan da muke aure, mun san akwai talauci, mun san akwai menene. To amma in dai akwai imani, talauci ba wani abu bane. Kaman kan da ka doki, wallahi da diyana ba zan yadda a aure ta a bar ta Ghana, mijin na Turai, ko mijin na Ghana, ita tana Turai. Ba zan yadda a yi wannan abu ba sam. Ba zan yadda ba sam, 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 sam.
Domin wasu na bin cikin wannan hanya suna shigowa.
Suna shigo nan, haka suke yin. Shi yasa wannan ya kamata mu duba sosai. Ba muna fadiwa kaman kada mutum ya fito aure abin ga Turai ya zo ya yi aure, ba haka muke faɗi ba. Abin da muke faɗi, in dai ka zo za ka yi aure, ka make sure kaman takardun ka samu takardu, ka samu mata takardu, ko bayan auren at least 3 months, 4 months, a doke shi ma kaman 1 year ma an samu takarda, ita ma ta zo. Don aure ibada ne. To kuna ibadan, tana wani wuri, kana wani wuri, ga shaitanai.
Kuma ga shawa.
Ga shawa. Shawan kuma natural ne. Natural ne. Qur'ani ma na faɗi wai walaqad hammat bihi wa hamma biha. Ai wurin in za a yi bayani, ba kaman Annabi Yusuf da ƙarfin shi ya resist ba. Ba shi ba. Temptation wani lokacin ma da zai, shi ma ya so ya yi, amma sai Allah ya sauko, wai Malaika Jibril ya sauko, kamar Ibn Kathir kenan, wasu tafsirai ya sauko, aka block kan shi, aka zana kamar wala taqrabu zina. Wala taqrabu zina. Wai haka aka zo, aka blocking shi. Sai Allah da kanshi ya fitar da shi. Annabi ma kenan. Ban ta ma kaman kai hakan ga.
Haka ma kaman kai.
Shi yasa wannan sha'awan da ka faɗin nan ya kamata mu duba kuma mu yi sare kan da muke aure ma da kanshi ya kamata mu hankali sosai, mu review wasu ababai game da aurayyanmu.
To mu komo har wa yau kan wannan babi. Har wa yau akan samu namijin aure yana son ya yi amfani da mace ta a duburinta.
Inna lillahi wa Na'am.
inna. Wajen kashinta. Wannan kuma wani shawara za ka?
Wannan ba komi bane, peer influence ne. Wani ya yi, sai aka zo ana maganganu, wani kuma na son ya test ya yi abin da ake faɗi. Na farko kenan. Kuma ni cikin research na da na yi research, Game da homosexuality. Akwai wasu ma, wasu na yin, suna cikin aure amma ana yin don ana samun kuɗi ne ko few. Akwai waɗanda ai homosexuals nan ba, muna da practitioners waɗanda suke aiki, muna da waɗanda suke propagate, muna da advocates waɗanda suke tallan shi.
Tallatar da shi.
To, waɗanda suke tallatar da shi nan, su suna biyan wasu kuɗi su yi wannan abu, wannan barnan ya samu ya zauna. Shi sa wasu na yin saboda talauki, wasu na yin don ba su samu abin ga training ba, wasu na yin don ba yi musu wa'azi ba, wasu na yin don ba samu biyayya sosai ba hakan gaba, ko tabi'a, tarbiyya sosai hakan gaba. To abin da yasa ya kamata irin wannan fannonin nan duka mu duba mu gani. Wallahi mun san akwai waɗanda ba abin da suka rasa, amma ka gan su ba abin da suka rasa nan, cikin wannan barnan suka samu kuɗi, kuma ba su iya su bari. In suka je suka ga wani suka koro mai kaman cikin, ai cikin wannan ne muka yi abin ga. Kar ya yi ma abin ga mamaki. Gobe gobe ga ka ga homosexual community nan manya manyan su call ka ce ga Alhaji Papa Aba wani program kenan. Ka bar program nan ka zo mu baka kuɗi. Su ya su call ka. Ana call mutane, ana kiran mutane.
Ya call ka.
A ni dai ba ya call. Ni na san ni dan Shehu ne. Ni dan Imam Sharubutu ne, shi yasa ba kira na. Shi yasa
Dr. Muhammad Marzuk Abubakar Azindo, wato personal assistant ne na National Chief Imam. Muna magana ne kan abin da ke son ya addabe mu kasan Ghana, shine zancen nan na madigo da liwadi. Dokta, mu komo kamin dai lokaci na halarar mu, mu duba wani abu. Yau matan aure da namijin aure suna daki.
Na'am.
Wannan kuma na son bincika hanyar madigo ne ko hanyar luwadi ne, a waye gari matan aure ta ce mijinta ya sa bakin shi gabanta ya yi ta sosewa, ko ita ta kama gaban mijinta tana sosewa. Wannan kuma wani hanya ne na madigo ko wani hanya daban ne?
To, kaga in ka duba law da doka, Act 29 Criminal Offences, that's Act 29 of 1960 Criminal Offences. Wannan act nan, ƙarƙashin shi akwai section 104, subsection A, clause B, subsection 1 clause B.
Wato ka'idodi.
Ka'idodin nan kenan. Wannan an mai wai unnatural carnal sex, so unnatural carnal knowledge. Shi sa duk abin da ya zama mana kaman jima'i za a yi ba da al'adan jima'in da ake yin. Ai al'adan jima'i wani tool ne na shiga wani hole.
Tabarya.
Ya shiga abin ga al'ada ne, duk duniya al'ada ne, shine natural. Amma duk abin da ya zama unnatural, wato tool nan ya shiga wani wuri da bai kamata ya shiga, wannan dokan ma da kanshi ya kama mutum ma, ko da kuna cikin aure ma. Ka mu zo mu duba Alkur'ani kuma, wai nisa'ukum harthun lakum da fa'tu harthakum anna shi'tum. To wurin nan wasu ke doka kama wai abin ga matanku gonakinku ne, shi yasa ku Ko ta wani hanya.
ko ta wani hanya. Wannan kuskure.
To wannan wurin nan muka samu bambancin interpretation, bambancin fahimta. Wasu suke gan kamar don wurin nan duka ai romance ne. Wurin nan duka bai kamata ka shiga kamar irin abin ga, kamar wai abin ga, wai ya ake Asantawan ke faɗi, wai kume preko. Wai a bar bopin kume preko. Ya zo gigigigigi amina, bai kamata ma. Batun romance ake yi. To wurin nan wasu malumma ko wasu mutane suka doki wannan fahimtar nan suka ce kama ai tunda an ce wai mu shiga ko nan nan, wai ko nan nan, duba fa anna shi'tum, anna shi'tum nan. To wurin nan su ma suka doki kaman ashe in ka sa bakin wani ko bakin wata wurin abin gan nan zakarin nan ka sa bakin wata, yana cikin anna shi'tum nan. Ni gaskiya ni ban yarda da wannan interpretation ba, ni ban yarda da wannan ba, ban yarda ba. Amma wasu na dokan wannan aya Suke interpreting shi kaman, oh, in ka sa yana cikin, duka na cikin abin gan nan, romance. Amma ka ga abin da ya sa ni ban yarda da wannan wurin ba, don wurin ma da kansu Turawan za su yi bayani, ana kiran shi wai anal, abin ga wai na duburin nan ana kiran shi anal sex. Amma wannan na bakin kuma sex, another form of sex ne ake kiran shi. Ka understand ko? Shi yasa wurin nan gaskiya ni dai ban yarda da wannan interpretation ba.
Wai bai yarda da wannan ba, da yake lokaci na In Allah ya kai mu bayan wanga shiri da za mu dora muku, wanga shiri inda ya ce bai yarda ba, mun ga dalilan da ya sa ya ce bai yarda ba.
hala. Ban yarda ba.
Domin a waye gari addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya, na saukin sauki, komai yana cikin Alkur'ani.
Haka ne.
So shi in ka bi Kur'ani ba za ka kauce kan hanya ba. Saboda haka in kuwa lokaci yana hararar mu, cameraman na Isaac, godiya gare ka. Cameraman na Redwan, godiya gare ka. Producer wanga show, wato mai girma mai martaba Mahmud, da kuma Babs da zai edit muna shirin ga yayi kyau, da bako da na gayyato Dr. Muhammad Marzuk Abubakar Azindo, wato personal assistant na National Chief Imam, da dukkan waɗanda suka kalle mu daidai wannan lokaci, da wannan mai gida na Gaskiya TV da ma'aikatan Gaskiya TV daidai wannan lokaci, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya Khaliƙina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na siye su da kala ɗaya. Ya ba da haske rai.
Gaskiya TV, samar da inganci.